أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah zan yi bayani akan sirri idan ana son yaro ya fahimci Alƙur'ani mai girma cikin sauƙi. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance baƙi a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa, wato subscribe, domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmi Sab TV. Wannan sirri yana ɗaya daga cikin matakai masu amfani da ake amfani da su domin taimakawa yara ƙanana masu neman ilimin Alƙur'ani mai girma. Manufar wannan sirri ita ce inganta fahimtar yaro gane ma'ana game da Alƙur'ani mai girma, tare da tabbatar da cewa yaron ya samu karatu mai kyau, haddar da ba ma'ana da ba za ta gushe ba, da fahimtar tafsirinsa sosai. Wannan sirri yana taimakawa yara wajen buɗe ƙwaƙwalwar yaro da sanya masa nutsuwa da basira wajen karatu. Idan aka bi wannan hanya yadda ya dace tare da tawakkali ga Allah subhanahu wataala da addu'a, za a samu sakamako mai kyau insha Allah. Abin da za a farko shine a nemo sabon madubi mai tsafta wanda za a yi amfani da shi wajen rubutun ayoyin Alƙur'ani. A rubuta ayoyin nan kamar haka. Aya na farko shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Za a rubuta ayoyi ne guda biyu. Aya ta farko shine aya ta farko cikin suratul Yusuf, sannan aya ta biyu a cikin suratul Yusuf. Haka za a rubuta su. A yi amfani da ruwan Zamzam idan ba a samu, ma'ana a samu ruwa mai tsafta mai tsarki. A rinka wankewa da wannan rubutun a cikin madubi, ma'ana sau ƙafa 7 a rana har tsawon kwana 7. Yaron zai ma'ana rinka sha daga ruwan wanka, wannan ruwan da aka yi wanke wannan rubutu kullum insha Allah. A su wannan ayoyi da za a rubuta, kamar yadda na faɗa, aya ta farko da aya ta biyu su ne Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wannan ayoyi guda biyu su ne za a rubuta su a jikin madubi. A tabbatar cewa an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da za a gudanar da wannan sirri. A yi addu'a ga Allah domin ya samu mana, domin wannan sirri ya yi tasiri sosai. A kasance tawakkali ga Allah tare da bin ma'ana hanyoyin koyar da Alƙur'ani yadda ya dace. Yaron zai samu fahimta mai kyau game da Alƙur'ani. Har da Alƙur'ani za ta zauna sosai a zuciyar yaro. Yaron zai ƙara samun sha'awar karatun Alƙur'ani da koyarwar tafsirinsa. Wannan sirrin na iya zama hanyar da za a taimaka wajen tabbatar da nasarar yaron wajen neman ilimi gaba ɗaya. Ma'ana ba wai ilimin Alƙur'ani ba, sauran ilimai ma za a iya nema ta hanyar wannan sirri. Duk da cewa wannan sirri yana da amfani, ma'ana sannan yana da muhimmanci a tabbatar cewa an ba yaron horo mai kyau daga malamai na gari, an karantar da shi tare da nuni ga ma'anonin ayoyi da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan a kyautata tarbiyyarsa da jagorantar rayuwarsa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka muna roƙon 'yan uwa a yi ƙoƙarin a tura ma sauran waɗanda suke ba su ga wannan bidiyo ba domin a amfana da wannan sirri. Yana da matuƙar muhimmanci sosai kuma yana tasiri. Saboda muhimmancin sa shine ya sa muka kawo shi wannan gida. Saboda haka insha Allah aka amfani da shi za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, daga almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi yafe mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon ƴan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo ni a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a namban waya kamar haka: 09169020915. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.